Rusau, gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta amince da biyan Naira miliyan 284 don gina asibiti a Rimin Zakara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. A labaran da muke samu daga jihar Kano za ku ji cewa gwamnatin Kano ta amince da fitar da Naira miliyan 288 don gina asibiti a Rimin Zakara. Majalisar Zartarwa ta jihar Kano ta amince da Naira miliyan 284 da kuma 122,261 don gina cibiyar lafiya matakin farko a Rimin Zakara, ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano. Daily Trust ta rawaito cewa baya-bayan nan akalla mutane uku sun rasa rayukansu bayan da jami'an tsaro suka buɗe wuta yayin da mazauna Rimin Zakara suka yi ƙoƙarin hana rusau da ake zargin jami'ar Bayero BUK ke ta gudanar. Lamarin da ya tayar da ƙura a jihar, wanda hakan ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya shiga tsakani, inda ya yi alƙawarin samar da asibiti da kuma masallaci a yankin. Da yake jawabi ga manema labarai bayan taron majalisar a ranar Juma'a, kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Ibrahim Waiya ya bayyana cewa kuɗaɗen na daga cikin biliyan 33,455 da aka ware don aiwatar da manyan ayyuka ci gaba da a faɗin jihar. Ya ce aikin cibiyar lafiyar za a gudanar da shi ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Kwamishinan ya ƙara da cewa majalisar ta amince da Naira miliyan 4,339,301 don gyare-gyare da sabunta gine-gine a makarantar sakandare ta 'yan mata ta gwamnati, wato GGSS da ke Shekara, da kuma Naira miliyan 80 don gyaran kwalejin First Lady da ke Magwan. Wannan dai yana da alaƙa da rigimar da aka yi lokacin da aka yi rusau a wannan unguwa ta Rimin Zakara, inda aka samu asarar rasa rai. Gwamnatin Abba dai ta sha ƙalubale a ɓangaren rusau, inda ta rushe kasuwa kuma da gidaje. Wannan ya na ɗaya daga cikin cewar dole ne in ana son a samu fili a jihar Kano sai an rurrushe wasu gidajen domin aiwatar da ayyukan ci gaba a jihar. Abba Kabir Yusuf dai yana ɗaya daga cikin wanda suke jajircewa wajen ganin an tabbatar da adalci a jihar Kano. Sai dai mutane, musamman 'yan adawa, suna ganin cewa rusau ɗin da yake mai da mutane baya yake. A inda kuma wasu suke kwatanta cewa idan ba a yi rusau ɗin ba, ba za a ci gaba ba, kamar yadda gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i ta yi. A nan muka kawo ƙarshen labaran namu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, sai mu tara da ku a labaranmu na gaba. Mun.